Assalamu alaikum wa rahmatullah masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da yau. Yau muna safiyar Asabar inda za mu kawo muku zagayen maulidi da ke gudana a nan cikin garin birnin Kebbi, wanda dubban dubaben jama'a musulmai masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fito kamar yadda kuka gani a nan suna zagayen maulidin bayan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda mun shirya muku tokam domin mu kawo muku shirye-shiryen na maulidin bayan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku bai mu domin ku ga da shirin zai ƙara sawa.
Ka gode, mun gode ma Allah da wannan babban ni'imar da ya yi mana. Allah ya zaɓe mu a musulmai, bayan ya zaɓe mu a musulmai sannan ya zaɓe mu a cikin masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya hakika mun ji daɗi, farin ciki, duba da irin yadda mutane suka fito wannan.
Sunan kazan kira. Sunan kazan kira.
Abdulzari Abubakar. Ah, ba ka da matsala injiniya. Tsarin ku yayi wallahi ƙwarai da gaske. Babu ƙarfe nawa, ƙarfe 10:50 ko mun ka tsaya. Bari mu gani ƙarfe nawa za su.
56.
Muhammadu! Bello! Ah, malam haka ya mai daɗi. Kowa ka ga kowa.
An rage mu ta yagga wani aka yi.
Gaisuwa ne kai. Malala. Ya ku Allah. Ya ku dan jare. Eh, a ba live da nake bai ba. Na san akwai temperature. Zai yi live. A'a, mala. Eh, ya riƙa tuta. Kamar wa Khalidun finnar. Dini, Usami Dini. Usama. Da Allah ɗaya mai na mai gida. Aminu Lahi. Gawadi. Shi ya wuce. Officer. Ya officer ko.
Allah kai ne Allah.
Tijjani ne ya ɗaga ya ce wallahi shi ma bai gani.
Wuce kuce.
An kai yaye tatta ba mu sha.
Kwarai Barhama zai kira ka baba, waye muke kira?
Aya, buɗe kai. Agaji, agaji. Yusha ina dariya ba yau na ba wallahi. Ta.
Allah ya
Allah dan matsa ba. A sake mana. Ba mata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Sanuku da zagaye. Da yake mun ga kuna cikin farin ciki da annashawa diba da an fito zagaye Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani irin farin ciki ne kuke a ciki, ko za ku iya bayyana mana shi ko kaɗan daga ciki?
To alhamdulillah, game da harkar maulidi mu alhamdulillah ba mu cewa komai illa mu Allah godiya.
Na'am.
Saboda harkar maulidi ta wuce lissahi ba.
Na'am.
Saboda shi annabi ba a cewa komai sai dai kawai ɗaya a ce alhamdulillah kawai.
Na'am.
Saboda ya fi ƙarfin ma a ce.
Na'am. A siffan.
Ai in ba Allah ba babu wanda sa.
Na'am.
In ba Allah ba babu wanda gaskiya.
Na'am, to.
Mu Allah ya sa wannan shekara ta kuma gewayowa ga mun hito, kaga an masa mu ƙarin ci gaba.
Na'am.
Da mutane sun ƙara hitowa da yawa.
Na'am.
Musamman ma aka duba cewa akwai wahala kuɗi, amma haka shi annabi da an ce abin da na hana a shirya sai Allah ya hore abun za a yi. Kuma alhamdulillah muna mutane godiya da suka ba mu haɗin kai.
To kamar wane group na kuke na shiya haka?
Eh to mu ma cikin kwamiti na Kula da mutane.
Ok, kenan ma akwai kwamiti na kula da maulidin.
A ƙwarai ƙwarai, a sosai mana, ai ko ai ba kuma ka zube. Kuma ana yi ne bisa tsari ai. Insha Allah muna cikin kwamiti wanda kula da mutane da irin abubuwan da ɗan faruwa gehe gehe da ga mutum insha Allah.
To jama'a masu kallon mu, kun ga kenan akwai kwamiti na kula da maulidi, ba kara ba kai tsaye ne ake maulidi ba kara zube duk wanda ya samu ya zo. Akwai kwamiti masu kula da maulidin zagaye, ga sunan kamar kowa gani yadda ake shirye-shirye da anko da combination da layi da masu sa kiɗi masu rawa, duk akwai masu kula da su. Ga kwamiti na ku gani da idanunku. Assalamu alaikum. Mai gida, da yake da can nika hango ka, na ga kana cikin farin ciki da annashawa duba da an fito maulidin zagaye Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wani irin farin ciki ne haka ji a yau?
A gaskiya misalin da zan yi ma game da farin cikin da nake ciki, gaskiya in nace ga iyaka ce, gaskiya na ɗaya waɗi na.
Eh, amma kana cikin annashawa.
Ina cikin matuƙar annashawa.
Ba mu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi yasa wannan wata na haihuwar shi muka yi dandazo muka fito domin mu nuna ma Allah mun gode. Annabi ya zo muna da sallah, ya zo muna da zikiri, ya zo muna da komai na wanke zunuban, muna godiya ga Allah.
Na'am, da Allah me suna akar?
Suna na Mustapha Umar Majema.
Na'am, mun gode ƙwarai akar, mun gode ƙwarai.
Farin ciki sosai na yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma muna nuna murnar mu duka mazan mu da mata. Don haka muna Allah Ubangiji godiya. Allah Ubangiji ka nuna muna baɗi har baɗin baɗin baɗaɗa. Don albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, ina wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana. Ina kuma wa 'yan uwa murna da Allah ya nuna mana irin wannan rana. Sannan kuma ina jan hankali ga sauran 'yan uwana da su fito a cikin irin wannan tafiya ta soyayya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina kuma 'yan uwa fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Amin amin.
Gaskiya yau ina cike da cikakken farin ciki. Da ranar ka ta zagayen maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Game da maulidi, a gaskiya ina cikin farin ciki over. Ban taɓa jin irin farin ciki irin na wannan rana ba akan zagayen maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu.
Masu bandiri kuma an fito maulidin zagaye, wani irin farin ciki na ake da shi?
To farin ciki gaskiya ban iya kai ko ƙarshe ya ka farin cikin da ni wagga rana da Allah ya nuna mana tsawon wannan zagaye. Allah ya maimaita mana, Allah ya ansa mana.
An fito maulidin zagaye kuma irin shiga ta sarauta ta girma ta alfarma, wani irin farin ciki ne haka ji irin ranar yau da kuma wanga lokaci na maulidi?
Cikin wannan halin ina farin ciki, ban san iya kwatancen irin farin cikin da zan yi ba a rayuwata. Ina farin ciki da wannan lokacin, Allah ya maimaita mana, Allah ya saka wanda ya zo da wanda bai zo ba duk, Allah ya saka kowa da alkhairi. Allah ya ƙara mana soyayyar Annabi, ya ban mu akan Annabi.
Eh, kuna cikin mota kuma duk da haka nan zikiri ne ga ana sha. A kenan da waje da ciki da duk zikiri ne, akwai farin ciki.
Akwai farin ciki sosai.
Wani irin farin ciki ne aka ji?
A to ai farin cikin ma bai musultuwa, saboda in ka duba ko kai ga yanayi ka duba kaga alhamdulillah. Lalle ni ban san ma irin yadda zan nuna farin ciki na ba. Alhamdulillah.
Ya to wani irin kira ne haka da waɗanda suka fito maulidi domin su bi doka su bi tsari yadda an ka sha?
Ina musu kira ga duk waɗanda suka fito, Ubangiji Allah ya mai da su gidansu lafiya. Ubangiji Allah ya amsa, Allah ya amsa, Allah ya gwada mana baɗin baɗaɗa. Allah ya gwada mana baɗin baɗaɗa.
Ai yadda tare ya kasance duk da ba ɗan gari ba ne ni. Ban saba A gaskiya ba garin da nake ba.
Wace ba garin da ake ba kenan? A ikon Allah.
Kuma ban saba yi ba sai wannan, amma alhamdulillah wallahi abin na sha'awa. Alhamdulillah wallahi zan ce sai dai mu gode ma Allah. Eh wallahi.
Allah mai gida.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Gashi ka shiga shin Ibo na koyar ba ko Nufe?
To duk da sai da Ibo da Yarbawa duk na di.
Amma na manzo Allah ko?
Na manzo Allah
sallallahu alaihi wasallam. Wannan irin farin ciki na aka ji.
Kan badasi. Today I'm very happy.
Kai.
Wallahi. I say kai.
Ka ji daɗi.
Zan iya misalta irin farin cikin da nake shi ba a yau.
Na ga dressing na NYSC, na ga na masu Larabawa, na ga na yan Ibo ire-iren ku. Na abu ya kyau kenan.
Wallahi sosai ma.
Ya.
Sarki, idan kun kalle mu gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe za ku ga mu da ja da fari, mu a kuma filin sarki.
Kenan kuna tun can inda ne game da ku zawayen Malam Boy ko?
Lalle zawiya Malam Boy filin sarki.
A'a, kuna da yawa kenan.
Muna da yawa sosai.
Kuma kun yi sutura wallahi.
Mun yi sutura sosai, za a ga mu.
An kashe kuɗi, an kashe wa manzo Allah
Sosai sosai insha Allah, mu al'umma filin sarki masoya manzon Allah ne.
Na'am.
Ya yi mun kira za ka yi game da waɗanda suke wani abin da bai dace ba game da irin maulidi, ku da ashuwa gabanni ga wannan abin?
Eh to gaskiya Eh to gaskiya in ka kula har dai mu especially filin sarki, irin matakin da muka ɗauka za ka ga mun bambanta da kowa.
Domin akwai ɓata gari waɗanda suke shigowa Gaskiya na gani.
Saboda irin yadda ba ga shigan mu da tsarin mu da yadda muka ba mu haɗa maza da mata ba, dama ko addini bai ba da dama ba a haɗa maza da mata ga waje ba. Amma mu al'umma filin sarki idan kun duba kun gani za ka ga tsarin mu daban shike, mazan mu daban,
Matanmu daban.
Allah da kawo wannan lokaci, muna gode ma Allah ya ƙara maimaita mana wata shekara mai zuwa.
Sa'annan kuma farin ciki dai kowa ya sani, ba dai ga huska aka gane farin ciki ba. Sa'annan dai kuma muna godiya da duk waɗanda sun halarci wannan wuri. Sa'annan muna jan kunne da waɗanda Allah ya kaddari ba su gano gaskiyar lamari ba, to su yi ƙoƙari su shigo a yi da su. Saboda ƙaunar manzon Allah ita ce a komi, ita ce za ka yi ka samu rahama Ubangiji. Da haka muna kiran mutane to Allah su hito a nuna farin ciki da ƙauna ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ciki ai ban ba sa wani da yi ba.
Akalla kun kai mutum nawa? Kuma kuna da yawa.
Akalla mun kai mu 100.
Ku 100.
Insha Allah.
To kamar wani irin shirye-shirye kun kai na kula da dokoki, shirye-shirye na tsare-tsare dai haka?
Ake muna yin bakin gwargwado gaskiya. Sannan mutum bai hita wani wuri. Muna da muna killacewa bakin gwargwado. Duk wanda ya hita muna mai sai.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Amin wa alaikum salam warahmatullah.
Akar makalla, da ke gashi mun ga an fito maulidin zage, kuma ƴan ƙungiyar ku kuna da yawa masu irin tuwayen ga da tasbaha. Akwai alamun zikiri a gare ku.
Kwarai, mu diwani ne, mu zakiran diwani ne.
Okay, zakiran
Mu ne ƴan da'irar diwani ta ƙasa gabaki ɗaya ta duniya.
A'a, har da su sun iso maulidin zagaye kenan.
Mun iso ƙarƙashin jagorancin Maulidina Sayyidatina Rahmatullahi bin Alhaji Ibrahim Inyas.
Na'am. Okay, akar makalla, to wani irin daɗi na haka dan yau na ga baka ma
Ni ji nake duk ma wanda ya mun zunubi na laifi na yafe mai. Duk wanda ya mun laifi, duk wanda ya cuce ni na yafe mai. Saboda albarka Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Eh, mun fito zagayen maulidi ne mu nuna ma duniya fa yau da sahabbai, wani ɗaya daga cikin sahabbai zai tashi ya zo cikin nan namu, zai tabbata ba su baya da ƙura ba.
Na'am.
Eh, ƙwarai, sabon nan za su tabbata ba su baya da ƙura ba. Allah ya saka musu Wannan
Amin summa amin, amin.
Kunne za ka yi game da waɗanda ba sa irin maulidi ɗin nan?
Masu irin barkata layi da masu inkarin maulidi kuma.
To ka san shi arzikin Allah, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Sai wanda Allah ya so, in bai so kai ba sai dai a koma gefe kai ta inkari akan jahilci, akan shishigi, akan wauta. Kamar yadda Shehu Ibrahim yake cewa ruwaidakum la tunkiru an jahalatin libagayin wa udwanin wa aina jafa'i. Yace ya ku makiya masu inkari, sannunku, amma la tunkiru, kar ku yi inkari cikin jahilci. Akan kada ku yi shishigi, kada ku yi zalunci, saboda hakan ainihin wauta ne da jakanci.
Na'am.
Kawai in baka yi ka bar mu Wallahi mu gani muke kowa Allah ya mai rahama.
Ka bar mu. Na'am, na'am.
Kowa Allah ya mai, da wanda ya fito, da wanda ya zo kallo, da wanda bai ma yi niyya ba ya zo ya tsaya ya gan mu. Wallahi mu muna kyakkyawan zato saboda ya shiga cikin rahaman Allah.
Yayi, mun gode ƙwarai.
Saboda albarka Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum jama'a kwamiti duka na zagayen maulidin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa alaikum assalam. Akar makalla, kamar da muka to mun gane ku tsaye nan da alamu kenan akwai official na wannan maulidi. To wani irin shirye-shirye na da dokoki da tsare-tsare da ka'idodin da aka shirya ma wannan maulidi?
To gaskiya wurin ga da har gane mu, ko ina ka diba kana ganin masu irin waɗannan jasi na 'yan kwamiti. Tsare-tsaren da mun kai da shirye-shiryen tanadi, za mu zo bisa hanya mu tsaya, masu mota in sun biyo za mu tare 'yan masu zagaye su wuce, sannan kuma mu dan ba su dama su ma masu mota su wuce don ba a tauye ma kowa hakkin shi. Sannan na biyu, muna kallo muna sa ido ga abin da ka zuwa yana dawowa, saboda gudun suka ga masu suka. Dan ko ka soka ga annabi, to suka banza ta kai. To amma dai yana da kyau mu yi takatsantsan ga lalurar. Saboda waɗanda sun kai wata hita wadda bata dace ba mu dan hana musu. Ko mun ga maza sun game da mata mu dan hana musu. Sannan muna yiwa muna cikin ta ga sai a ce an buge wani da mota ko da mashin, ba mu son haka kan. Sai mu ɗauka mu kai asibiti matsayin mu na official na kwamitin zagaye. Ka gane mana hako? To duk da ire-iren su dai na muka tayi ga wagga tahiya. Gaskiya tun da mun ka fara muna zama akan haka fiye da wata 10 da an kare, yanzu ga mun kama zama kenan na shirye-shiryen wagala lura ina mun haka gyara. Yanzu kowa na sa ido, duk ɗan kwamiti da kasan yana sa ido. Duk inda ya ga wani linkin da an to an ka zauna, sai ya ce to ga wani linkin ya gani wuri kaza.
Don wata shekara a gyara.
Sai a gyara. Ka gane manuwa? Ko ga yan shiya kaza, don duk wanda ka gani shi na rubuce ga littafin mu.
Na'am.
Sai mun kire su mun zama da shugabanninsu.
Kowa ka gani ya wuce wurin, muna da suna ne.
Ok, gaba ɗaya mutanen garin
Gaba ɗaya mutanen garin sun ka wuce, muna da list ɗinsu gaba ɗaya.
Na'am.
Mun samu waɗanda ka rubuta su. Shekara duk ga abin da ka karuwa na wannan tahiya.
Na'am. Wai sai duk shekara ƙaruwa aka yi?
Duk shekara ƙaruwa aka yi.
Da yake gashi an fito maulidin zagaye a nan cikin garin birnin Kebbi, inda muka samu manyan-manyan jama'a nan zaune suna kallon maulidi, irin yadda ake wucewa da jama'a haka abin akwai ban sha'awa. Ni so mu zanta da mai gida, wato sunan shi?
Alhaji Babangida Mai Ahu.
Alhaji Babangida Mai Ahu, muna tare da shi a nan cikin garin birnin Kebbi domin kallon maulidin zagaye. To akar muka, kamar me zaka ce ma jama'a masu kallon wannan maulidi, kuma wani irin farin ciki na har kun ka jiya kun ka fito nan kun ka zauna kuna kallon maulidin zagayen?
Alhamdulillahi, muna cike da farin ciki domin duk musulmi na duniya yana alfahari da abin alfahari illa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma mu muna cikin farin ciki da samun Annabi. Duk gatanci da muke samu shine daga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Wannan abin alfahari ne ga dukkan musulmin duniya. Kuma muna cikin wannan maulidi na zagaye da aka shirya, shugabannin da suka shirya wannan, Allah kai musu albarka kuma ya ƙara musu danƙon ƙara ƙarfi wurin wannan maulidi. Muna godiya ƙwarai da gaske ga mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wanda dukkan maulidin da aka taɓa shiryawa ba a taɓa samun gudunmuwa da tallafi da taimakawa ta hannu da abin hannu da kuɗi da ƙafafu da motoci wurin wannan maulidi. Ba a taɓa samun zagaye irin wannan ba. Wannan abin alfahari ne. Wannan ya nuna gwamnatin nan gwamnatin adalci ce, mai kishin al'umma, mai kishin addini. Kuma muna godiya ƙwarai da gaske da ƙaninsa, wanda shi takakka ya yi tun inda an ka taka da kafafunsa aka taka. Wato shine Alhaji Umaru Buro, wanda ya nuna shi cikakken ɗan ɗariƙa ne, cikakken masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
To daga ƙarshe ya gama, kamar wani irin kira na zaka wa masu yin maulidin ibada, wasu suna shigowa domin su ɓata tsarin ko wani abu, wani irin kira zaka yi da kuma waɗanda sun ka shigo domin su bi doka?
Idan Allah ya sa rayuwar mu ta kai baɗi, a yi tsari mai kyau, shugabanni su zauna a samu lokaci a tsara yadda za a yi tafiya, a yi atanari, a yi map na yadda za a yi tafiya, a tsara yadda za a yi da mata, a yi musu tsarin su daban gefen da za su bi, maza a yi musu tsari daban na yadda za a yi tafiyar nan, domin tafiya ce ta nuna farin ciki da samun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin farin ciki shine kowa musulmi ke fama samun albarkarsa. Saboda haka ina kira ga shugabannin wannan tsare-tsare, su khalifa da sauran 'yan kwamiti, da cewa a zauna a diba a ga menene addini ya sharɗanta. Kada mu je wurin neman lada mu je mu haɗa cikin wani abu. Ina kira ga shugabanni a tsaya a yi tsari na addinin musulunci, domin rana ce ta ci gaba, rana ce ta farin ciki ga samun manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallam ya yi, mun gode ƙwarai jama'a masu kallon mu, kuma muna tare da mai girma Alhaji Umaru, ƙanin mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda gashi a nan wanda Sabbe ne ya wakilta. Mun gode ƙwarai jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Tare da kwanciyar hankali da ci gaba a cikin wannan garin namu. Ko za mu iya sanin sunan wanda muke interview da shi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Sama'ila Aliyu Gurnasau. Ni ɗan haifen birnin Kebbi ne, ina matsayin kwamanda na birnin Kebbi Local Government Command na Vigilante.
Sunan ka zan kira.
Abdulzari Abubakar. Ah, ba ka da matsala injiniya. Bismillah.
Annabi, annabi, annabi,
Tsarin ku yayi wallahi ƙwarai da gaske.
Annabi, annabi.
Ala abadi da da Hausa ala yake lokina mi inda wasu ila.